أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita da a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Asabar, 15 ga watan Safar, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan Oktoba, miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 36, a kuma cikin ayata 229, faɗinsa maɗaukakin sarki: الطلاق مرتان, فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان, ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله, فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به, تلك حدود الله فلا تعتدوها, ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. Wanda a yau ma za mu tashi a wannan ayar ne insha Allah. Allah rahma, muna lafiya ya jama'a, ya ruwa, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الطلاق مرتان, فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Na'am.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Kuma.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Na'am.
تلك حدود الله فلا تعتدوها. ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Na'am.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Na'am.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Jazakumullahu khairan. Yan uwa, idan ba manta ba, muna tattauna batun abin da ya shafi saki ne tsakanin ma'aurata. Idan miji ya saki matarsa, yaya za a yi? Farko dai Allah ya gama da idan mutum ya saki matarsa, to matar ana buƙatar ta zauna a ɗakinta ta yi idda. Iddan nan ya danganta da yanayin ita matar.
Idan mai jinin al'ada ce za ta yi na jini uku, idan kuwa ba ta yi to za ta yi wata 3. Idan kuwa mai ciki ce to tabbas za ta ci gaba da zama a ɗakin mijinta har sai ta haife abin da take ɗauke da shi. Wannan shine ƙarewar iddata. Mun ga yadda Allah ta'ala ya nuna mana cewa idan mutum ya saki matarsa, to ita matar ta ji tsoron Allah, kar ta fita da haƙƙinsa ta kai ma wani. A'a, ta tabbatar da haƙƙi inda Allah ya tabbatar da shi, kar ta gauraya wani iri a cikin wani. Sannan mun ga cewa maza su ne suka fi dacewa da cancanta su mayar da matan da suka saka. Idan mutum ya saki matarsa, shi kaɗai ne ke da iko da damar da zai ce ya mayar da ita, kuma a koma a yi zama irin na daidaito. Amma idan ba shi ya mayar da kansa ba, wani ne ya tursasa shi ya mayar, to komai zai iya faruwa bayan ya mayar da ita ɗin. Sannan an gwada mana cewa mata suna da kula ta musamman da ya kamata a basu, a sa ido, a kyautata musu kamar yadda su ma aka wajabta musu kyautata wa mazajen da suke tare da su. Sannan mun fara magana jiya kan cewa nawa ne adadin sakin. Shin zan iya zuwa ko mutum zai iya zuwa ba ni ba? Mutum zai iya zuwa kawai ya ce ya saki matarsa saki uku? To idan mutum ya buɗe baki ya ce ya saki matarsa saki uku, menene matsayin wannan kalmar? Shin matsayin saki uku ne ko kuwa ɗaya ne ko kuwa kwata-kwata ma bata saku ba? Kaga mun yi maganar jiya ko wasu sun tafi kan cewa idan mutum ya furta wa matarsa saki uku a lokaci guda, to saki uku ne, bai isa ya ƙara aurenta ba har sai ta auri wani. Wasu kuma suka ce a'a, tabbas in ya saki matarsa saki uku a cikin kalma ɗaya, to ya furta kalmar da bata dace da shari'a ba, dan shari'a bata zo da hakan ba, saboda haka sakin ma bai sako ba. Wasu kuma suka ce a'a, wanda mu kuma muna nan janibin, lallai idan mutum ya saki matarsa saki uku a cikin kalma ɗaya, sakin ya saku, amma ba uku ba, ɗaya ne. Wani ita ce shari'a, wani shine abin da doron Alƙur'ani ya zo da shi. Kuma dukkanin wani mumini mai da'a wa Allah subhanahu wataala bai kamata ya tsallake doron nassin Alƙur'ani ba ƙarara. Duk tawili mai tawili ba zai iya canza wannan maganar ba, ba zai iya yin haka haka da ita ba. Idan kaga mutum ya juya ta, to sai dai idan ya bi wani ra'ayinsa, amma ba na addini ba. Shi ko wanda ya bi ra'ayinsa to ba a kallon shi a matsayin addini. Wanda ya bi addini shine ake hukunci a kansa. Allah ta'ala ce at-talaqu marratan, saki wanda ake iya komawa a ci gaba da zama shudi biyu ne, mai biyu ne, marratun ba'da marra. Ka gane ai, marratun ba'da marratin, sai an samu marra an ƙara samun marra. To idan aka samu marra guda biyu, mai guda biyu, maimaici guda biyu, da kuma abin da ya shiga tsakani na idda, sawa an ƙare iddar ko ba a ƙare ba, an dai samu mai tazara, an samu idda a ciki, ko an ƙare ko ba a ƙare ba, ya ce an sasanta ko an sulhunta ko an gyara, to wannan shi ake kallo matsayin saki. Amma a lokaci guda mutum ya zo ya ce na saki saki uku, to wannan sunansa sakare wanda ya kalmar, sunansa sha-sha-sha wanda ya furta kalma ɗin, sunansa marar addini, marar tarbiyya ta addini wanda ya furta wannan kalma, bai san me addini ba, ya kuma ɗauki addini abun wasa. Addini ba abun wasa ba ne, a addini sunansa addini, ana yin addini ne don addini. Duk wanda ya addini don wasa, don wargi ko son zuciyarsa, to ba zai samu sakamakon abin da yake buƙata ba a wajen Allah subhanahu wataala. At-talaqu marratan, saki wanda ake kallonsa ake ɗaukansa matsayin saki shine sakin da ya maimaitu har guda biyu. Idan aka yi aka ƙara yi, to ya rage ga wanda shi yake da matar. Fa imsakun bi ma'ruf, imma dai ya riƙe katakam da kyautatawa, au tasrihun bi ihsan, ko kuma ya sake sakin ya sallama mata wanda yake saki na kyautatawa. Allah ta'ala ce wala yahillu lakum, baya halasta a gare ku ya ku maza da kuka auro mata, yau gashi kun tashi rabuwa da su, to baya halasta a gare ku an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, Ku karɓi wani abu daga cikin abin da kuka damƙa masu. Idan ka damƙa mata duke da ke Katsina duka a matsayin sadakinta, ran da ka ji cewa ba ka yi, to babu ko sisin kwabo da Allah ta'ala ce ka karɓa a hannunta, amma da sharaɗi idan kana da imani. In ko kaga mutum ya saki matarsa ya riƙe lefe, ana yi ko ba a yi? Ya riƙe lefe, to wannan ba mumini ba ne. A dai binciki waye mumini baya karɓan abin da ya bayo matarsa a lokacin aure. Allah sa an gane abin da nake nufi. Idan kaga an karɓi wani abu a hannun mace bayan an kulle igiya ta aure, illa an ya khafa, sai dai idan miji da mata sun ji tsoron Allah yuqima hududallah, ba za su iya tsare dokokin da Allah iyakanta musu ba. Ita ya ce ta yi, tana ganin ba za ta iya yi ba. Ya ce ta bari, tana ganin ba za ta iya bari ba. To ina amfanin kana zaune da matar da ba ka iya sa ta ta yi ba, kuma ka iya hana ta ta hannu? Me amfanin hakan? Kaga idan ka ci gaba da zama da ita haka, za ka ci gaba da cutar da ita. Ita ma in ta ci gaba da zama da kai haka, za ta ci gaba da cutar da kai. To me ya kamata a yi? Me kike nufi da ba kya yi? Na ce ki yi, kin ce ba kya yi. Na ce karki, kin ce sai kin yi. Karki je, sai kin je. Me kike nufi? A ni gaskiyar magana auren ne da kai bana yi, san ka ne bana yi, zama da kai na gaji, ni na gaji da wannan abun, ni ba zan iya jure ma abinka ba, ni ba zan, ba za ki iya ba. Eh, to ni ina yi. Gaskiyar magana ni ba zan yi ba. Ba za ki ba, to me za ki bayar? Sai ki ƙara gaba, ni kuma sai in je in samu wata in aura. Mun fahimci abin? A babi na khul'i kenan, ta fanshi kanta da kanta, illa in ya khafa Allah yuqima hududallah, sai dai idan miji da mata sun ji tsoron ba za su iya tsare dokokin da Allah ta'ala ya shar'anta musu na aure ba. Fa in khiftum, idan ku, ba ce fa in khafa ba, miji da mata aka ce fa in khiftum, ku al'auliya'u kenan, ku majibinta lamarin miji da mata, idan kun kalli abin da ke kai komo, kullun tashin tashina, kullun shari'a, kullun shari'a, kullun shari'a, an yi ta safa, an yi ta rana, an yi ta yammaci, har Allah Allah kake ka fita kafin a sallama maka. Da ka ji sallama ka san ɗan Litinin ya zo kawo matsalar kande, ka san akwai matsala. To idan abin ya ci tura kuma ka fahimci cewa matsalar ta ce ita ce ba ta buƙatar zama da shi, to ba a yi dole. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron cewa ba za su iya tsayuwa su tsaye da dokokin da Allah ta'ala ya iyakanta musu ba, fala junaha alaihima, to babu laifi tsakanin miji da mata fi maftadat bih, a cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Ka gane, ta fanshi kanta da shi, sai ka yanka mata kuɗi na musamman sai ta biya. Dama tana ganin ƙila kai ɗan liti kaza kaza, ba ta ganin haskenka, ba ta ganin farinka, tana ganin kamar baka da kirki, tana kallon ɗan asabe shi take hari. To ka mata kuɗin tsiya ta biya, an je kuma ta auri ɗan asaban. Ɗan asaba kuma ya gwada mata shi ɗan asaba ne. Ka gane ai. Kuma ta ji bugu ya yi bugu, duka ya yi duka, ta ce gwammajiya da yau. Mulkin wata ƙasa. Allah sauwaka. Allah ta'ala ka raba mu da gwammajiya da yau. Allah ka shiga tsakaninmu da gwammajiya da yau. Wannan bugun dai da muka sha ko muke sha, wannan yanayin da muke ciki, Allah Ubangiji ta'ala kar ka maimaita mana. Dan ya zama abin da ake cin blame game, wasa ne na kowa zargin ku, hey, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne. To mu mun yadda ba laifin kowa daga cikin ku, da laifin mu ne mu. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah kar ka maimaita mana, laifin mu ne, ba ruwanku, ku ba naku ba ne. A mu ne muka saki laifi, Allah ya dora muku daidai, ya dora mana daidai da mu, kuka zama irin mu, saboda mun saki layi kuma sai kuka saki layi, kuka ci gaba da cin ubanmu. Wallahi kuwa, a to waye bai da ku ba?
Ba wanda bai karɓa ba, ina ga maka wannan, kowa ya karɓa daidai gurgurdan abin da ya kamata ya karɓa. Allah ta'ala mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah kar ka maimaita mana. Idan ta ji gwammajiya da yau, to shikenan sai a dawo a sake sabon aure, ai a sake ɗaura aure sabo gade-gade, ta dawo gidanta na tsamiya. Allah ya sauwaka. Allah ta'ala ya ce illa an yakafu Allah yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bi. Babu laifi akan miji da mata a cikin abin da ta fanshi kanta da shi ta ƙara gaba. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ce waɗancan fa iyakoki ne na Allah. Yadda ka san iyakar gona, mai gona bai so ka ci masa iyaka ko? To Allahu ya shimfiɗa iyakokinsa, baya buƙata ka ci masa iyaka. Wa man yata'adda hududallah, duk wanda ya ƙetare iyakokin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa, fa ulaika humuz zalimun. Allah ce ire-iren waɗannan su ne azzalimi. Allah ka mana tsari da zalunci. In uwa mu kula, mun dai ga yadda ake saki, mun ga yadda ake yi, mun ga yadda ake yi. Ba a saki bisa jahilci, ba a saki kan wauta, ba shi fa kalmar saki ko da wasa kace ka saki ta saku, ba batun wasa a saki. Ko da wasa kace ka saki, to wallahi ta saku. Haka ko da wasa kace na baka, to ta badu. Sai dai wanda ka ba din bai san kansa ba, shikin sai zauna ka masa haka haka. Amma in dai kace ka bashi, ce da Allah da gaske kake, eh to a kira wani da wani su ji. Kaga ya san kanshi kenan ko bai san kanshi ba? Ya san kanshi. A kira wani da wani. Wa shidu zawai adalin minkum, an kira mutum biyu sun ji, to maimaita abin da ka faɗa. In yake maimaita to dawa magana banza ce, ka gane. Amma idan ya maimaita to shi kenan ta badu. Saki mutum ya ce ya saki kuma a kira shi ya ce da wasa yake, ƙarya yake. Ina ga maka wannan, a daina wasa, ba abin wasa ba ne. To an yi saki na ɗaya, ta ƙare idda ko ba ta ƙare idda ba, aka gyara auren, aka sasanta, aka ci gaba da zama. Igiya ɗaya ta me ta yanke. Ana nan ana nan, ran nan kuma sai ya ƙara tsinke ɗaya igiyar, ya ce ya ƙara saki. To ana nan ta ƙare idda ko ba ta ƙare idda ba, sai kuma ya mayar da kayansa. Idan ta ƙare idda to wajibi sai an sake ɗaura aure. Idan ba ta ƙare idda ba to haƙƙinsa ce, tana ƙarƙashin mulkin kansa, kuma dole dole ta tana so ko ba ta so, in ya ce ta dawo sai ta dawo. In ko ta riga ta ƙare idda fa shikenan, sai idan tana buƙata, alwali na tana buƙata, sannan za a mayar masa, kuma sai ya biya sannan zuwa ɗaura aure. Ka gane a saboda ta riga ta fita haƙƙinsa, iyakar da aka ginda ya masa ya bari ta ƙare. To an yi wannan guda biyu, saki ɗaya bayan ɗaya, an samu guda nawa kenan? Guda biyu. Fa in tsallaqaha, idan ya kuskure ya ƙara sakin ta saki na uku, Allah ce to ya sani fala tahillu lahu min ba'du, ba ta ƙara halasta gare shi bayan wannan saki na uku da yayi. Idan kaga ta halasta gare shi har ya zo ya aure ta, hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta auro wani mijin da ba shi ba, sai ta bar gidan shi daga cikin can kwarin tama, ka gane ai, sai kuma ta je Abuja can cikin Wuse Zantu ko menene menene irin manya-manyan anguwannin nan, ta auro wani hamshakin alaji daga kwarin tama. Ka san kwarin tama yi? Eh daga kwarin tama ya sake ta saki uku, ka gane ai, saki na uku. Sai kuma Allah ya kaddara mata daga can mai tama ko Wuse Zantu ko menene ko menene can cikin Abuja ɗin nan dai, ka gane, sai wani alhaji hamshaki mai gida kamar guda 33 a cikin Abuja ya zo ya aure ta, ya kai ta Abuja, aka ci gaba da cin daula. To ran da ta ɓaci ya sako ta, sai ta dawo kwarin ta ma. Allah sa ka gane abin da nake nufi. Kar ka kuskura na uku nan ya gita, kar ka kuskura, don wallahi billahi komai zai iya faruwa. Idan aka tsallake ka aka je wani gidan, ba dole ba ne a iya dawowa inda kake, ba dole ba ne. In ma dai a je wancan wanda aka ji ya fi ka kwalliya, Kai ƙazami ne, baka brush, baka asuwaki, baka goge kaushi. Shi kuma ta je ta auri wancan ɗan gayu, ka gane, ɗan gayu, ɗan kwalisa, wanda a rana yana brush to uku, yayi da safe, yayi da rana, in zai kwanta bacci ma yayi. Kai daga sati sai sati za ka yi kutungo kake wanka. Ta je ta samu mai wanka uku a rana. Kai daga sallah sai sallah kake ɗinki, ita ma daga sallah sai sallah kake mata. In ka ganka da sabon kaya sai dai makocinka ya taimaka ma da shi. Ta je wajen wanda duk sati ko duk wata ko duk shekara zai mata kala biyar ko shida. Tana gidanka sai an hankaɗa rumbu ta ɗauko da mai ta sissike ta surfe ta daka ta yi fura. Ta je inda tana kwance aikatau ake mata ‘yar aiki za ta mata komai, ya ce ajiya ya haɗu. Ta taso ta wanke 10 ta tsoma biyar. Shi kenan kuma sai ta abin da za a sako ta ta dawo kwarin ta mako? Da yake ita ce asararra. Ka gane ai. To ka kula ka gane, ka kula ka gane. Wallahi duk yadda kake ganin, duk yadda kake ganin matarka ba ka so, to wallahi wani na nan ita yake kallo kullum a matsayin kyakkyawan mace. Kullum yana ne ita yake dogon wuya da zai same ta ita yake so. Kuma dama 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 ba kwa shiri da shi, kana sakinta aka ce uku ne ci ai shikenan. Sai ya je kawai ya fada yayi ta iyo cikin inda kake iyo, kuma wallahi kayi kayi ya ki saki. Dan uwa riƙe ka ta kam Allah ke gaya maka wannan. Iya shawara Allah ya baka shawara, iya tahzir Allah ya maka tahzir, iya gargaɗi Allah ya gargadar da kai. Ya rage naka ko ka zan wawa ko ka zan mai wayo. Fa in tallaqaha, idan har ya kuskure ya sake ta sikon saki na uku, fala tahillu menene, fala tahillu lahu, bata ƙara halasta gare shi hatta tankiha zawjan ghayra, sai ta je ta auri wani mijin da ba shi ba. Kuma aure sahihin aure, ingantaccen aure wanda aka yi ba dan haɗin baki ba, an yi aure lafiyayyen aure, ba ka haɗa baki ba. Auren kisan wuta, eh, auren kisan wuta, ka samu wani ka bashi naira miliyan 1 ka ce auri matarka da Allah ya sako maka. Allah sa ni ne, wallahi Allah sa ni ne. Na rantse maka da Allah cikin miliyan 1 nan zan kashe mata 100,000 kaza in mata rukon da ba ta fita. Ina ga maka wannan cewa na alƙawarin ce da wa kuka yi, da wa kuka yi, ce a da kai mana, ce a ba dai da ni ba, wallahi da kai ce a ni kam na rantse maka da Allah bai alƙawari da ni ba, dan Allah bai ce in yi alƙawari kan ƙarya ba, kan kafirci, kan munafunci, kan sabon Allah ba, ni ba da ni aka yi ba. In ma ka matsa man kai ka karanci kana so karɓe min mata, shiga tsakanina da kai kana man gani gani, ka gane ai. Kuma wallahi na ci banza. Ina ga maka wannan, da an hada baki da kai karkace a'a, amsa kawai. Eh, ka amsa kawai, a zo a ci gaba da abin nan kawai. Kai Allah ne ya kawo maka dama, kila baka da kuɗin auren, sai wani zo baka ya ce ka aura, ba shikenan ba. Wani ka ji tsoron Allah kar ka taba fa. Ce wani ba zan taba ba. Yau kai ka ce da ka taba ni, ce wala ba zan taba ba, ban tabawa. Ina ai bakin rijiya ba wajen warkin makaho ba ne. Ina wane ne a dai samu aje wajen. Duk ba da haka suka kai mu ba, za mu muku kaza, za mu muku kaza, muka ce mun yadda, gashi kuma yanzu suna mana kaza din. Allah ka iya wani iyawarka. Fa in tallaqaha, idan har ya kuskura ya ƙara sakinta, shi wancan ya sake ta, to fala junaha alaihima, babu laifi akan tsohon miji da tsohuwar mata an yi taraja'a, su yi kome, in zanna an yi ƙima hududallah, idan sun ji a jikinsu cewa yanzu abin da suka ɓata can baya su iya gyarawa, sun gano kurakuransu, yanzu sun ƙara ilimi akan kuskuren da suka yi. Dama a ƙa'idar ilimi akan yi ilimi idan ka ɓata, idan ka kuskure, to bai kamata gobe ka ƙara kuskurewa ba. Ai mai hankali shine wanda ake mari ɗaya ya gama zuwa wurin, amma dole aka mare shi yau aka ƙara marinsa gobe ya kai sakare. Ai da an mare ka ɗaya to shikenan ka gane inda aka mare ka, kar ka koma. Abin da ake cewa na ta'allam min akhata'ina, Muna koyo ne daga mene? Daga kurakuran da muka, we learn from our mistakes. Muna koyo ne, muna ganewa daga kuskuren da muka, in mun yi kuskure ta hanyar haka yi mu gyara. To idan ka gane cewa baya kayi ba daidai ba, idan ta dawo to wala Allah yanzu sai ka ƙara riƙewa ka ta kam. Allah ta'ala ce wa tilka hududullah, waɗancan fa iyakoki ne, dokoki ne na Allah subhanahu wataala, yubayyinu hali qaumi ya'lamun. Allah ke bayanin dokokinsa ga mutanen da ke da ilimi ba jahilai ba. Har kullum mai ilimi shi ke gane dokar Allah har ma ya tsare ta. Wanda duk kaga ya taka dokar Allah, to ko yana da ilimi, kafin ya taka dokar sai da ya zama jahili. An gane abin da yake nufi? Wanda duk kaga ya taka dokar Allah, ɗayan biyu ne: in ma dai bai san dokar ba, yayi a matsayin jahilci, in ma kuma ya sani amma lokacin da ya taka dokar ya aje iliminsa ya koma jahili sannan ya taka dokar. Mai ilimi shi ke tsare dokokin Allah. Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikinsu. Mai Allah ta'ala ce gaba, ala rahma.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Na'am.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Kuma.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا.
Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Kuma.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تأملوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكي لكم وأطهر.
Na'am.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ibada lada. Wai za tsallakatumun nisa, idan kuka saki mata, fa balagana ajalahun, suka kusa isa ajalinsu na ƙare iddasu. Me yasa nace suka kusa isa? Saboda kalmar haka take nufi. Amma akwai wacce take nufin isa din, ita kuma tana nan a ayar da za mu taras a gaba. Idan aka ce albulugh, yakan ɗauki ma'ana biyu: imma dai ya kasance bulugul muqaraba ko kuma bulugul gaya. Ko dai ka kusa isa a ce ka isa, ko kuma ka isa kai tsaye kuma a ce ka isa. Wanda ya taso daga Lagos sai ya zo ɗan ɗagoro, in aka yi waya da shi ya me ya zo Katsina, ko ya zo Katsina. Wanda ya zo Caranci ma ya zo ina? Ya zo Katsina. Amma dan Allah ya iso fada? To wanda ya zo fada shi ma aka yi waya da shi sai ya ce me ya iso Katsina. Mun fahimci abin? Wancan bulugul muqaraba ne, ya kusa isowa amma ana kallon shi a matsayin me ya iso. Sannan akwai kuma wanda shi kuma ya isa inda ake buƙatar ya isa, shi kuma ya riga ya ƙare. Ka gane, shi wanda yake ɗan ɗagoro ko yake caranci yana da sauran tafiya ko babu? Yana da sauran tafiya kafin ya isa ainihin inda yake buƙatar ya isa. Shi kuma wanda ya riga ya zo fada, ina zai ji? Duk inda ya ƙara gaba to zai ba Katsina baya ne. Haƙiƙani ina ne Katsina fada? Iya Katsina kenan. Ka gane ai, iya gayar kenan. Da ka je fada to ka riga ka ƙure Katsina ƙut, ba ta inda za ka ƙara ta sai dai mai ka rage. Mun fahimci abin? To wancan na farko, ka saki matarka, an ce za ta yi jini nawa? Jini uku. To idan ka kintaci cewa ta yi ɗaya, ta yi na biyu, to kaka kuskura ta yi na uku, don kana da sauran tafiya gabanka. Kakka bari tafiyar ta ƙure. In ka bari ta ƙure to an riga an gama. Damar da kake da ita cewa ka mayar, kuma duniya bata isa ta ce a'a ba sai idan za a biya ka kuɗin da ka gindaya. Wannan ita ce damar kafin ta ƙare idda. Kana son ka da matarka? Eh.
Babanta ya ce a'a, baka bai isa ba. Mahaifiyarta ta ce a'a, bata isa ba. Ita ma ta ce a'a, bata isa ba. Kowa ya ce a'a, ba wanda ya isa. To ya za a yi? Sai dai a biya ka. Saboda me? A wannan time din zaman ka take, babu wanda ya isa ya aure ta, babu wanda ya isa ya zo ya ce yana santa. Duk wanda ya ce yana santa, to yayi me? Ya aikata ba daidai ba. Ka fahimci abin? To fai wa idza qallaqatumun nisa, idan kuka saki matanku, fa balagana ajalahunna, kuka fahimci cewa sun kusa isa, sun baro Lagos sun zo Caranci, to yi maza maza ka dafe. Har sun zo welcome to Katsina, to ka yi maza maza ka danne. An zo rawun mai ƙwarya, to biyo dai ka tattake. Ina gama wannan. Wani ba gosulo ba, ko gosulo ne alaji? Eh, ko gosulo ya tare ka alaji, to ka sauka ka abin nan, ka hawa a caɓa, ka sauka ka hawa a caɓa, ka zo ka ainihin tattake, ka gane ai. Eh, amma wallahi ka bari ta isa fada, to shikenan. Allah ce idan sun kusa karewa, kuna da sauran buƙata, fa amsikuhun. Kaji inda kalmar take, fa amsikuhun, ku riƙe su bi ma'rufin, da kyautata, ka ce ka riƙe kayarka, ba wanda ya sai hana. Au ko kuma sarrihuhunna bi ma'ruf, ku ƙyale su su ida gangarawa, su ida gangarawa. Ka gane ai, in ta gangara ta kai ta taki bango, to shikenan ta tsaya ne. Wala tumsikuhunna dirara, Allah ce kar ku kuskura ku riƙe matanku da cutarwa, lita'tadu, don ku ƙetare iyaka, don ku tsawaita musu zama. Kai ka san baka buƙatar dawo da ita, amma kuma ka ce kame ka dawo da ita kawai don ka ƙara sakinta, ka ƙara jaza mata wani tsawon lokaci. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata hakan, faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya zalunci kansa da kansa. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, kar ku kuskura ku riki dokokin Allah da izini. Dokar Allah ba abun wasa bace, aure ba abun wasa ba ne, saki ba abun wasa ba ne, mayar da aure shi ma ba abun wasa ba ne. Wa zkuru ni'matallah, ku tina ni'imar Allah alaikum, wace ni'imta ta akan ku, wama anzala alaikum minal kitab, kar ku manta da abin da Allah ya saukar maku na alqur'ani, wal hikima, da hukunce hukuncen da suke cushe a cikin alqur'ani, ya'izukum bihi. Kaji babban wa'azi, ya'izukumullahu bihi, ya'izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. To ya'izukum bihi, sai aka yi harfin fa'ilin, aka istitarul fa'ili, ya'izukumullahu bihi kenan. Allah na maku wa'azi da waɗannan dokoki. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya kuma su imani, wa alamu, ku sani cewa annallaha bi kulli shay'in alim, lalle Allah masani ne akan dukkan komai, ba abin da ke fako a cikin ilimin Allahu. Allah ƙara mana sani. Kaga wancan albulugu da na faɗa, bulugul mene muƙaraba, saboda kallon abin da ya biyo bayansa, shi yasa aka hukunta shi cewa ba isa ba ne na ƙarshe, a isa ne na kusaci. Wane ne isa na ƙarshe na isar? Shine wa idza tallaqatumun nisa, idan kuka saki matanku, kun sake su, fa balagana ajalahun, gashi kuma sun ƙare lokacin, wata ukun ta ƙare, jini ukun ta ƙare, ta haife, to shikenan. Ka gane ai, ta haife shikenan, an riga an gama da kai. Amma kafin ta haihu ana kan ganin asibiti ana naƙuda, he ka zo ka ce sannu matata, sannu sannu, ya jiki, kar ka bari ta haife fa. Ya jiki, Allah sarki, Allah sarki, wallahi na ɗakin kina can, na gyara miki, na share miki, na siyo miki sabon zanin gado, su ɗan liti suna can dinna masa sabon ɗinki, jira kawai nake ki haihuwa, masha Allah. A sannu mata ta saɗe ce kamar yaya mai gida, to ke ma kin ce mai gida, to ai shikenan an gama. Ka gane, an riga an gama. Kar ka bari ta haihu, wallahi ka bari ta haihu da ka ji kwanya, to an maka kwanya. Eh, wallahi in kana jin kwanya, to ka aka ma kwanya. Eh, ka aka wa kwanya, ka san kwanya ai, a matsayinka na baka tsine cikakke, Da an ci ma ƙwanya, ka san ƙwanya, wanda ba ka tsaye yana cewa me ƙozo, kozo ko ƙozo ko rankwashi ko dankwashi ko wani abu mai kama da haka. Ka gane? To shi ake nufi. Wallahi in ka kuskura ka ji kukan jariri, to kukanka aka ji. Ƙwarai kuwa, dole ka dai ka yi hidima. Dole mene? Ka yi hidima. Dolen ka ne kamata sutura, kamata tufafi, ka yi komai, ka yi komai, kuma sannan in ta warke ta zama normal, wani ya zo ya abin nan. Shi ne kawai illa iyaka. Allah ka iya mana da iyawarka. Wai za tsallakatumun nisa, idan kuka saki mata kuka yi sanya aikin gara, ka san ce sanya aikin gara ce ko? Sanya aikin gara ne. To kuka yi sanya har suka kare, fa balagana ajalahun, suka kare lokacin da Allah ta'ala ya wajabta masu, to da ɗai rana kar ku hana su auren wanda suke so. Fala ta'dhuluhunna. Kaga wannan shike gwada maka tafi karfinka, tafi ta hannunka, baka da iko akan ta, baka da power komai akan ta. Waɗannan fa dokoki ne na Allahu, 'yan uwa. Allah ke bayanin su. Shi yasa 'yan uwa nike mamakin wanda zai je yayi aure bai karanci suratul talaqi ba, bai karanci suratul baqara ba, bai iya karanta suratul talaqi ba, ballantana har ya fasara, bai iya karanta suratul baqara ba daga farko zuwa ƙarshe, ballantana ya fasara, kuma wai ya zo ya aure. Kwama cala. Shi yasa yau kaga ƴaƴa na azabtar da iyaye. Saboda me? Saboda galibin ƴaƴan shegu ne. Wallahi ina ga maka auren ya lalace tsakanin miji da matan, ba su san ya lalace ba. Ba a sani ba, ba a sani ba. Saki nawa ne aka yi ba bisa ka'ida ba? Aure nawa ne aka mayar ba bisa ka'ida ba? Za ka samu wani an yi sakin, an abun nan, an yi an mai da har guda bakwai. Wani ma ƙarshe sai dangi su ce kai su wannan iskanci fa sun gaji fa, wani iskancin fa ya gaji. Ni ina jin gyaran auren nan wani na huɗu ne ko na biyar, gyaran aure na huɗu ko na biyar, kuma sai suka ce ka gaji da iskanci. Akwai matsala wallahi, akwai damuwa. Ina ga maka wani akwai damuwa. Kafin ka yi aure, ɗan uwa, ka san menene doka ta aure, mai shari'a ta shar'anta, ita kanta matar ma wace ce za ka auro, ke ma wane ne za ki aura, haƙƙin ‘ya'yan da za ka haifa ka nema masu uwa ta gari, haƙƙin ‘ya'yan da za ki haifa ki nema masu uba na gari. Shi yasa Allah ta'ala ya shar'anta wala tankihu al-mushrikati hatta yu'min wala tunkihu al-mushrikin hatta yu'minu. Wannan shine dalilin ka, wannan shine manufar, dan a gina ingantaccen gida, a samu al'usra wacce take kyakkyawar usra ginanna wacce za a alfahari da ita, ba a haifa 'yan daba ba, ƙauraye, ɓarayi, 'yan luwaɗi, karuwai. Ka kula da kyau ka gani fa, za ka ga gida mai suna gida, gida ɗaya, amma ka samu ‘ya'ya bakwai mata suna karuwanci a gidan. Ƙila ne kan za a yi samun gida ɗaya ko biyu, ma ‘ya'ya bakwai ‘yan mata, kowace garin Allah zai waye ta fita ta je ta nemo abin da za ta ci, ta sha, ta sitira, har ma ta riƙe gidan ta dawo. Ana samu ko ba a samu? Shin dan Allah ta yaya aka samu waɗannan ‘ya'yan? Kuma uban na zaune yana gani. Wai menene ya jaza yanzu babu gidajen karuwai? Da aka ce babu gidajen karuwa, an daina karuwancin ne? An daina zinar ne? Yanzu za a sa wuka a yanka ka ce sai ka gano gidan karuwai ɗaya a Katsina. Gidan karuwai, wannan gidan karuwai ne, nan suke kwana da wuni, nan suke hudda su. Za ka iya gano shi? To an daina karuwancin ne? Ya koma ina ake yin sa yanzu? A gida ake yi. Mage da wuri a gida ne ‘yan matan suke lalacewa, a gida ne zawarawan suke lalacewa, a gida ne matan aure ke lalacewa. Kawaliya, ka ganta waya, ka ganta shedaniya ta ƙarshe kenan, kawaliya kenan. Za ta kira mai gidan yaya, honi honi, kana ina ne? Ce wala ina nan wajen Borno. Haba honi, yaushe za ka dawo? Don Allah ka taimaka ka dawo. Ka gani yayi ce to ki haƙuri, insha Allah nan da sati guda.
Wayo Allah sati yawa. Wallahi so take ta ji ainihin adadin kwana nawa za ka yi. Tana kashewa za ta kira kai, to kayya ta fa gyaru ba. Wallahi ba zai dawo sai nan da kwana 7. Ce ke fa, ce kai in za ka zo ka zo kaji, ni ba na son sakarci. Ba na son sakarci. Da Allah ka to man da kaza ta man sho. Wallahi billahi za ka ga mutum na cefa ne kuma bai da mata, kuma wata matar yake kai ma tana da hukuma aure. Ana yi ko ba yi? Me yasa ake yi? Ita bata san dokar ba, shi bai san dokar ba. Haka ake zaman sasakai. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahun. Kar ku kuskura ku hana su sa auri mazajen da suke buƙatar aure, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun yarjejeniya tsakanin su cewa ta ga tana so, shi ma ya gani yana so, to a bari ayi abin da Allah ta'ala ke buƙatar ayi. Zalika yu'adhu bih, wancan fa shine abin da ake wa'azi da shi. Wa ake wa'azanta? Ana wa'azantar man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yana imani da Allah da ranar lahira daga cikin shi ake ma wa'azi. Zalikum, yin hakan, tsare waɗancan dokoki, azka lakum wa athaharu, shi yafi tsarki da tsarkaka a gare ku. Wallahu ya'lamu. Me yasa Allah ke gaya muku dokokin? Domin Allah shi ke sanin komai, wa antum la ta'lamun, ku kuwa ba ku san komai ba. Allah shi ya san daidai, ko ba ku san daidai ba, shi yasa yake shar'anta muku abin da ya kamata ku yi. Allah ta'ala ka ba mu ikon aiwatar da dokar da ka shimfiɗa mana. Me Allah ce gaba? Allah rahama.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Na'am.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها.
Na'am.
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك.
Na'am.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Jazakumullahu khairan. Ɗan uwa mu kula, mun ji labarin aure da saki ko? Mun ji kuma damar da aka ba mazaje in sun saki matansu za su iya mayarwa. To, mu sani akwai inda ya kamata miji zai iya mayar da matarsa, akwai kuma inda in ya sake ta bai sai mayar da ita ba, sai bisa yardarta da yardar iyayenta da kuma sadaki sabo gadagal da kuma sake sabon ɗaurin aure. A wani halaye ne idan mutum ya saki matarsa bai isa ya dawo da ita ba sai idan ta yadda, kuma sai ya biya sadaki, sannan kuma sai an sake ɗaura aure? Shine wanda ya saki matarsa kafin saduwar aure. Mun fahimci abin? Ya saki mene? Ya saki matarsa kafin kwanciya ta aure. Ya sake ta, eh ya saki, ya saki, eh ya saki. To kuma yana so ya dawo da ita. A'a, ba dawo da ita zai ba, wa dawo da ita zai yi ba ai. Saboda ai ana dawo da mace ne lokacin da take idda ko? To matar da ka saki baka kwanta da ita ba, tana da ita? Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqatumul nisaa thumma idza nakahatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Babu wata idda da za ku kidanya. Ka aura ka saki kafin kwanciyar aure, sai kuma ka ce kana so, to kuma wannan ba batun idda ba ne ai. Ai ba iddar kwata-kwata. Mun fahimci abun? Akwai idda ko babu?
Babu idda, dama iddar ita ke baka damar da zaka ce ka dawo da ita. To babu iddar da zaka yi lissafa. To a wannan lokacin idan tana buƙata ne za ta yadda a ɗaura auren, sannan sai an sake ɗaura aure. Idan an sake ɗaura aure kuma sai an yi me? Sai ka biya sadaki sabo gadagal. Wannan mu riƙe wannan. Sannan abu na biyu shine wa wanda ya saki matarsa ya bari har ta ƙare idda bai ce ya dawo da ita ba. Ta ƙare mene? Ta ƙare idda. To wannan lokacin ba za a sake mayar masa da matarsa ba, sai an sake sabon ɗaurin aure da kuma me? Sadaki sabo gadagal. Abinda aka yanka masa sai ya biya. Idan ya biya sannan za a zo a ɗaura aure, saboda mai ta riga ta fita daga haƙƙin da yake nasa. Allah sa mun gane. Dama abin da ke tsakani shine me? Wannan zama na idda da take yi, kake ciyar da ita, kake shayar da ita, kake mata sutura, kake mata komai, babu wanda ya sai zo ya neme ta. To a wannan lokacin ne kake da dama da zaka ce ka mayar. To ta riga ta kare, waɗancan abubuwan sun yanke. Yanzu kuma ka zo ka ce kana so, dole dole ka sai ka biya sadaki, sai an sake tara jama'a ɗaura aure, sai kuma da yadda ta da amincinta da yadda iyayenta. Mun fahimci wannan? Sai wanda shi kuma ya riƙe katakam, ita kuma ta ce sai an rabu. Ya ce a'a, ta ce a'a, aka ce to ya za a yanzu? Yayin da za a yi shine ki biya. To ta biya, ta fanshi kanta. Ta biya ko bata biya ba? To kuma sai ka zo ka ce kana so ka dawo da ita? Sai dai ka dawo da abin da ka bayar. Ka gane ai. Wallahi sai kin biya. Nawa zan biya? 30,000. Sai kin biya 30,000. To shikenan, ga 30,000 ɗinka. Ya tafi ya ga yara na ta masa kuka. Ka gane, ya rasa ina zai abin nan. Ya kai su wajen kaka, kaka ta koro shi da su. Ya aba a makota ajiya, ya gansu suna yawo a titi duk sun yi butu-butu. Zai ce da Allah kan da ya za a yi, ya za a yi wajen me? A sasanta auren a gyara. A'a, a'a, ni yanzu wallahi na ma wani sabon bazawari. Allah na yi sabon bazawari, kama ga wata wayanan sabuwa gadagal, 120,000 ya sayo da ita, je ya kama ita a kwalinta. Kika ce mene? Waya ga ta sabuwa gadagal, wallahi ka ganta. Ai dama he wani ya rasa wani ke samu, wai wani ya rasa wani ke samu. Wai dan Allah da gaske ke? Wallahi da gaske nake. 120,000, wai waye wannan abu zan ga maka ba, ka je ka buge man bazawari haka kawai. Ha ce to yanzu ya za a yi? A yadda za a yi kenan. To ya za a to yadda za a yi kenan. To yaya? To ka dai ganta 120,000, kuma mun yi da shi sadaki naira 200,000. Ce i dan Allah ya za a yi? A to ai ya za a yi mai ni aure na zan yi. To ƴaƴanki fa? A ƴaƴanka dai, ƴaƴanka kaje da kayanka. Ni wannan ja'iba na gaji dama wallahi. A'a kai dan Allah yanzu da dai a fusan yanzu in kana buƙata magana ɗaya ce, shin za ka biya kuɗin wayan nan? Shi haba kan dai 30,000 na baki fa, 30,000 ce fa yaushe saboda Allah ai ina ruwa da 30,000? Wannan 30,000 fa na karɓa fa. To 30,000 ne wannan ruwanka ni ba ni ta shafa ba. Yanzu dai za ka biya waya ko ba za ka ga shi ne mai na kira na kaga. Eh mana gashi ne mai na kira ne, hello sweetheart, dan Allah kwana biyu ya kamata ka shigo mana, dan Allah ni fa auren ya kamata da Allah ka zo ayi abu na wuce wurin. Shi kai ci da kata ba 120,000 kika ce waya ba, eh to ga 150,000 a maida masa wayarsa. To sadakin fa, sadakin an ce 200,000, shi kuma ya za a yi? Ya cire hula. Eh sai a cire hula a yarfe zufa, a kama riga ɗayan firfita, ce to don Allah ba sauƙi.
To ka gani fa sauƙin nan ma fa ka gane ko wallahi su matalahi tsakanin ni da kai ne, dan ban ma san me su kawo za su ce ba. Ka dai san kawo. Ce wallahi na sani. Na san kawo ba ci. Ni dama wallahi dama shi nake shakka. Ina ta tunanin ya in to kakka ji komai in dai ka yi da 200,000. To wallahi idan kawo mai sauƙi ne, ni na sai da zan yi da shi. To tunda haka kin sai zaki da shi ai shi to shikenan je ka, shikenan je ka kai da shi ne. Sha'a da a kai ruwa rana ka gane har ya dumi ya biya naira 350,000, shi ne karɓi 30,000. Kaga ina ranar gabanci abin. To wannan duk wanda ya karɓi kuɗi a hannun matarsa kafin saki, to ba zai iya dawo da ita ba sai da yardata, sai ya biya sadaki, sai an sake ɗaura aure. Amma ya saki matar tana cikin idda ba ta ƙare ba, idan ya ce ya dawo da matarsa ba wanda ya isa ya ce don me, ba wanda ya isa ya ce don me. Sai da idan za a yi al'ada sai a ɗan zo a shiga abin a ce za a ɗan abin nan kaɗan kayi 3,000 ko 2,000 a sasanta a gyara. Ka gane ai. To shi ma wannan wayo aka maka. Amma dai shari'a mai suna shari'a, shari'a mai suna shari'a ba ta halasta maka ko ba ta baka damar ka biya sadaki ba sai idan idda ta ƙare. Idan idda ta ƙare to shine ta fita haƙinka, dole ka biya, kuma abinda aka yanka ma dole shi za ka biya, kuma sai an sake ɗaura aure.
Allah saka da alkhairi.
Amma wancan cewa kunshe da ake yi wannan ana yi kuma a ci gaba da yi. Ka gane ai, a ci gaba da yi don ko ba komai in mutum ka ce ya koma da ita haka ko ba komai goma sai ya ƙare yi. Amma aka ɗan sa shi lungu aka ɗan ladabtar da shi, a rama aka sa shi lungu aka ɗan ladabtar da shi, aka anshe 10,000 ko 30,000 ya ɗan ɗinka mata ‘yan zannuwa, ka gada ma ƙila rabon da ya ɗinka mata an kwana biyu. To wannan wani abu ne wanda yake yana da kyau. Amma dai idan mutum bai yi ba, ba a cewa ya saba ma shari'a. Shari'a sunanta shari'a, kuma ita dokar Allahu ana isar da ita ne a kowane lokaci, a kuma ko kan waye, in dai gaskiya ne sunanta gaskiya. Ba a ɓoye gaskiya don tsoron wani abu, amma ana ɓoye gaskiya don lokacin faɗanta bai yi ba. Ka fahimci abin? Lokacin faɗan gaskiya idan bai yi ba ka faɗi gaskiyan to za ta baka ruwa, to sai ka rufe. Idan kuma lokacin faɗanta ya yi ka ƙi faɗa, to kuma ka zama azzalimi, Allah kuma zai hukunta ka. Duk auren da aka saki idda ba ta ƙare ba, to miji na da damar da zai mayar da matarsa. Idan idda ta ƙare to kuma bai da damar da zai iya mayar da ita sai bisa yarda da aminci. In ta yarda a biya sadaki zuwa sake ɗaura aure. Wannan ita ce shari'a, abinda kuma Allah ta'ala ya faɗa kenan. Ita kuma dokar Allah aiwatar da ita shine zaman lafiya. Kuma ƴan uwa mu ji tsoron Allah game da dokar Allahu. Ba dole sai wanda kake so zaka ji saƙon Allah a bakin sa ba. A'a, ana jin saƙon Allah a inda Allah ya so a ji saƙon ne. Wanda baka tunani sai ya zo ya maka wa'azi, kuma dole kai aiki da wannan wa'azin. Idan ka ce baka yi, mu ba haka muka gada ba, to kuma wani ya rage naka. Shi dai addini ana yin sa ne bisa hujja. Ana yin addini bisa mene? Bisa hujja. Menene hujjar gata? Ina ayar gata? Wace aya ta ce ba a buƙatar a sake biyan sadaki ko a sake ɗaura aure idan ida ba ta ƙare ba? Gata nan, aya ta 231 a cikin suratul baqara. Ila iyaka. Wace aya ta ce sai an sake biyan sadaki sannan a sake ɗaura aure idan ida ta ƙare? Ita ce ayar da ke biyar ita, aya ta 233 da 32 a cikin suratul baqara. Ka gane? Allah ta'ala ya samu gane. Allah ta'ala ya ƙara ganar da mu. Ƴan uwa, aure sunansa aure, shari'a sunanta shari'a. Wanda duk yi wasa da shari'a, shari'a za ta yi aiki a kansa. In ma dai ta yi aiki a kansa tun daga nan gidan duniya ko kuma ranar lahira Allah ta'ala ya kama shi da laifin. Idan baka sani ba, dan uwa ce ne ban sani ba, ka samu mafita a wajen Allah, a wajen mutane. Kar ka damu a ce wai malam wane, wai kamar malam wane an tambaye shi ya ce ban sani ba. Wannan mutanen za su kai ka su baro ne. Duk wanda ya tunzura ka, ya ingiza ka, ya ɗora maka, ya tila ma ƙasa, ya sa ka yanke hukunci ba daidai ba don a kira ka malam wane, wallahi ranar kiyama bai iya fidda kai. Duk abin da za mu yi, mu yi sa bisa shari'a, mu yi sa bisa tsari.
Mu yi shi bisa ƙa'ida, mu yi yadda Allah ta'ala ya ce, kar mu yi yadda muke so, kar mu yi yadda muke buri, kar mu yi yadda muke fata, a mu yi yadda Allah ke so, hakan ne za mu samu tsira. Allah ta'ala sa mun gane. In kaga al'umma ta tsira, to ta tsare dokar Allah ne. Idan kaga al'umma cikin ruɗu da hayaniya, to ta taka dokar Allah ne. Allah ta'ala ka ba mu ikon tsare dokokinka. Allah ta'ala ka ba mu ikon aiwatar da dokokinka. Allah kar ka samu daga cikin bayin da ke ma dokokinka karan tsaye. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sirri zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jari hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Waɗanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatu annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.